Ya Ali.
Ya imami ya razumi, zuciya ta tsaya sun yayi. Ya imami ya razumi Aliyu, zuciya ta tsaya sun yayi. Ya yi sunan ka na saka a bari, wani shari ya raba na ka bani kai, ba ni ga ka tafi na zubar zuri, ba ni dama ya mai saƙon ka kuli. Ga tsira ga wanda kai da samuwarka, wanda ya zo cikin zubar ka kaituwarka, kasa abai farkon zubi a halarka, sashi bayan ya gaba da madari. Ga abin kira ya yi kira cikin kira duka su kira ga Allah. Wani da shehu shi ya kira ka cikin kira ne karawa ta ƙarfin gwiwa. Shi ne abin faɗa shi ne fadar faɗa ce shi zan faɗa fadar kai ka. Na ba da rayuwa kulliya, ɗauke wa zuciya ta jinya. Ahmad Ali sana hanka, shukar ka na yi janye barna. Dan shugaban halittar Allah, kai min domin martabar da kun karama, Ahmad Ali. Ba zuciya ba ce ke aikin shai ba ruhi na ba ne ke zancen. Kuma ba gani ba ne ka ganin ka, ko kaɗan kuma ba ji ba ne yake iskan ka. Ba kuma hankali ba ne na gane, shai kuma ba hauka ba ne zama a gaban ka. Kai dai kawai a ga mai a ganka a barka. Ai ladabi a sami rabonka. Ai ƙoƙari a fuskance ka. Ba kan ake isa magacinka. Ya kan aji ku ne faira, wake kamawa sha tambi shehu a madani. A cikin ka zuciya ta yi kunci, ta yi bauta a cikin ka ya uban barama. Kuma ta tsaya a kai ba canji ko wuya ko daɗi ya banka yanzu na soma. Komai da kai nake mai yarwa daga kai ne na samu sadakan barama. Kamsi ya ce yabo in yi ma. Mai banka shehu ya yi ni laima. Da riƙe ka ne na samu salama. Ni a cikin kashe na da karama. Kaka da lafiya sai wakili zulmi shasha sai da kashe yaban aliwa a madani. Tuhi ne Ahmadu ne ba za a canza ba, Atiku ne kuma Barhama ne ba zai duhu ba. Gidan karamci ba za a samu raini ba, gidan wadata ba za a sami yunwa ba. Gidan maza mai gaba da ragwanta ba, ado da gausi ba ado da shadda ba, ashe gidan kare bai ado da nasba ba. Gidan kudu ya ce ba za a canza ba, gida da sarki ba zan bi ɗan bafade ba, gida a daidai ba zan bi ɗan tabore ba, gidan halarci ba sai kama da shege ba, Tuhi ne tun ba yau zama da tashi ba, Tuhi ne ba da yin misali ba, Tuhi ne hanya ba a yi hanya ba, Tuhi sarki ne ba a yi sarauta ba, ba dukkan kayan ba a yi sharhi ba, cikin mazaje ba inda ba ka zaga ba. A yi kamar gausi yau mutuwi ne babba, kamar mutum a washe ba mutum na ba, ganin sarauta ba zai kyau da yaro ba. Uwan maza a wani babban sake dan babba, bakin ziyara ba kai ka yin ziyara ba, bakin shari'a ba kai ka zai da sunna ba, cikin haƙa'i ba inda ba ka leƙa ba, cikin mazahir ba inda ba ka kuka ba. Sai ne a cikin shehu ba ka fasa ba, ganin shi ne ƙarshen gani da hannu ba, da gaskiya ka fito ba ka zo da sarrai ba, ba nuna gausi ka tsaya ba nuna kayi ba, Ina da tushe ba zan ado da reshe ba, ina tufafi in bai rufe tsiraici ba, ina hakika in bai riƙe shari'a ba, gaban fito ba za a nuna raini ba, gaban fito ba za a nuna yasa ba, gaban ka kowa ba zan yi yin biyayya ba, haka gaba da gaba shehu ba a cikin yau ba, gaba da tashi ba a da kai kake duba, abin da ba shehu ciki ba zai yi kanki ba, ashe wa Ahmadu ba kai ka yin biyayya ba, inda kai ban ga mutum guda da za yi ba, irin ka kai ne a madogara babba, abin da kai ba za mu yi mai koyi ba. Ruwan jira ba za ya kusa da kinsa ba, mu shehu ne ya doya ba zan da kana ba, da san ka ne ya doya ba zan nishaɗi ba. Cikin muradi kai ne ba za su yaƙe ba.
Harazimi Diamond.
Allah yadda ya yi nufi ba ɗaya mai mai tare.
Harazimi, Harazimi Diamond.
To shehu na so da gaske wahala tilas na ke tare.
Harazimi,
An kai bayan ka so shi yadda ka so za ka warware.
Harazimi Diamond.
Soyayya da zuciya sa ƙauna ta ɓangare.
Harazimi, Harazimi Diamond.
Soyayya da rai ake sosai so ya murmure. Akan ka taka ba za ya bar ishara ba, akan mutuwa ba za ya bar misali ba, akan ka ba zan tsoron bugu da zagi ba. Ya fi baidi hujjatin lahi ya gasin lahi ba ya bar Ya gasin lahi. Ya tajallin da ba a da kai shi, ya makayin da ya yi numfashi, wanda ya yi mai nishaɗi daban haushi. Bari ma ya bayyana rubuta shi don masoyin ka na nema alfarma. Ya hujjatin lahi ya gausin lahi.
So nake in cire mai.
Don ƙara tsira ga zaɓin ka zaɓaɓɓe, adadin bayyananne da ke baɓɓe, adadin sanda ka yi wa zaɓaɓɓe. Sasaba sa zaɓi ga zaɓaɓɓe, sashen bai jinin na nauyin girma. Ya hujjatin lahi ya gausin lahi. Yau ba ni ƙarfin ka Allah kiyaye ni, kare ni mai nufin yan na kasta ni, sanya rigar abincin ka ɓoye ni. Kai mun za ka dan shehu Tijjani ya kare mu ka ƙara ta ɗin girma. Ya hujjatin lahi ya gausin lahi.
Rawa suke wallahi.
Ya shugaban auliya shehu Tijjani, shugaban yi sami da imani, makadin kauni sani waljini.
Rawa suke yi. Nake rawa. Eh.
Haskakar kauni ni ma ka haska ni, ya bai da yamma da ke nema. Ya hujjatin lahi ya gausin lahi. Ya shirin mu kai ne ganin gata, ba maganin damuwa ta da cutata, sai ta hange fahimta ka sai tata. Tun da yawa cikin shabu kai rata da fadila ban da yamin nema.
Rawar da suke yi.
Ya hujjatin lahi ya gausin lahi.
Sai ya yi kyau ɗauka amma kafin ta yi saving sai ya yi rawa.
Ya san kamar hama shi ne tarikina, yau ta jallin ka shi ne tajallina, shehu zancen ka shi ne a bakina. San ka ya tsarkake min tunanina ne kawai shehu kai ne nake nema. Ya hujjatin lahi ya gausin lahi. An san ka shi ne ya fara komanto, duniya shehu zancen ka zan furto, inda kai tun azal haka ka zamto.
Bai da nauyin
Duk hijabai da kai gausu ne ke towa ya kai shehu girma da alfarma. Ya hujjatin lahi ya gausin lahi.
Eh, sadauki.
Babban samadi. Sadauki baban samadi, shawa lazimi ganin ka Allah da bai.
Sadauki baban samari, shi Harazimi ganin ka Allah da bai.
Ya sadauki Da suna kali ne nufin yin wasu baituka wurin wanda ya san ka tun gabanin ka zama haka. Abince kai ya ne fatin kar ya tsaya haka idan ka yi mun babu wanda zai ce ka yi musu ba ne.
Sadauki baban su Mahadi, Shehu Harazimi ganin ka Allah da.
Ya sadauki baban su Mahadi. Da dozi ban abin kira mai sa'in kira Muhammadu Mahmudu Mustapha ƙarshen lamara. Ruban ya salatin gare shi ke ka sa zara ka sa yayan ta da shiri mai makurar kure.
Sadauki baban su Mahadi, Shehu Harazimi ganin ka Allah da.
Ya sadauki baban su Mahadi.
Gaskiya baka ɗauke ni ba wallahi, sai mun yi faɗa.
Dokamin da mai yadi na san ka kai haka tare da bisa ga masu mugun kamban baka. Idan sun yanya Ali ne baka sani haka idan an je farje ka sa indire.
Sadauki baban su Mahadi, Shehu Harazimi ganin ka Allah da.
Ya sadauki baban su Mahadi. Ya bari mai tijani a kai ne kai silar sanin waye shehu ka faɗe shi da asalin kalar. Ina so ka cika ni shehu idan na yo gangarar zuwa fadar shehu ka saya kada wasu sai tare.
Sadauki baban su Mahadi, Shehu Harazimi ganin ka Allah da.
Ya sadauki baban su Mahadi. A ya shehu sanar da ni abin da ka ɓoye mini cikin shewa razumi da kai kankarfe mini. Ka haska min shi da kai cikin sa ka tone mini kamin haka domin a san ka ya zamto gagare.
Sadauki baban su Mahadi, Shehu Harazimi ganin ka Allah da.
Ya sadauki baban su Mahadi. Shehu sai ba a yi shehu matan mu cikin ka kira mu da ababu mun mai kauya cikin ka ya Ibrahim.
La ilaha illallah.
Ya shehu saramura da wuta gida, ya shakira da kiran ka na gagara.
Sarahawar Rabi'u na kira, ya shakira da kiran ka na gagara.
Ya shehu saramura da na kira, ya shakira da kiran ka na gagara.
Ya shehu Sarahawar
Rabi'u na kira.
Ya shakira da kiran ka na gagara.
Ya masanin sirrin da yake tudu, sarkin da ya zama fardun samadu, sarkin da ke saki gudu yin gudu, haskani in yi yaban na gagara.
Sarahawar Rabi'u na kira, ya shakira da kiran ka na gagara.
Habara biyu na kira. Ya rabi kara salati mai yawa, wanda girgije ke yi wa inuwa. Kara salatin yadda da yin yawa ciki ka sa shi rafa wa madogara.
Sarahawar Rabi'u na kira, ya shakira da kiran ka na gagara.
Habara biyu na kira. Ya masani wa ƙara min sani akan mutane ya alkafiri. Dora ni kan suka bani madogari, na dogaro da abin da ka dogara.
Ya shakira da kiran ka na gagara.
Ya ce Ahmad ƙarshen tafiya, sarkin wani ya yi ka cika duniya. Sama sana zuwa sai tambaya, gani dan sunan da nake kira.
Sarahawar Rabi'u na kira, ya shakira da kiran ka na gagara.
Habara biyu na kira. Eh, sanin ka gausin lahi da azami, yaban ka. Kawa cikin.
Shago. Da tsira mun hada ka ƙarshen zancen ka madubin duban ka wani shi wakilce ka adadin sunayen da ka saka su ko. Salati ya rabu na ka sada sabon sa ka zama matayen su sada da jikokin su sada gobe sai wasu rabana kan da kamar ko. Rabbana ka kiyaye ni bisa masu magarni a makatange da kariyar da taron soyayya rusa taron manyan masu sassa ƙarshen ko.
Majnuni.
Jinjina ta gare ka dole ne shakki ta ni cika bakin ƙarshe garkuwa wurin yin su da jin kai ka san yi wa shehu an zuwa min ilhamu. To ya ba a da kai wakili kai ne kirkiro zamanin nan kai ne ka zama rigar sawon farisar da ke da ba ta shari'ar Ibrahim. Ai kai ji ai ce kowa ya so kai ka samu muradin gidan kai ne ka zama hakikar mamu da sanin hausi shi ne ya zo gaban mu da baya mu. Shakuwa sa sabo ganin ka bai sa sane ka ce wasu soyayya ce ta sa na ɗauko tallar ka karfafe ni da ƙarfin ka a cikin ƙarshe ke. Gaskiyar lamari shehu ke wajen mu da goyon mu san shi ne ya zama ganin mu shi ya zo wajen mu shehu ke muka zaba dukkan harkokin mu. Abin da ba kai kadai muke so barhamu shi ya sa babu ganin wurin ka mu da filin mu rayuwa ta mun ba ka da kai kasa tarko. Ai ka ji ba da mace jari na faɗi a bayanan su wanda ya sa da shehu ya wuce ya kasawarsa shi ya sa ya rikice cikin yaban Ibrahim. Ai shehu mai wura ya faɗi wa barhamu ya faɗi cewa wanda duk ya sadi da barhamu ya da komai ɗan uwa mu sai ta tunanin mu. Ko babu san muke shehu duniya kowa ne, gidan gausi babu kai shi ko ɗan wane da zan jikan jama'a ba su samu canza tunanin mu. Gashi ya zo je gashi yau ta azabu gare shi, gashi ya canza zama rijali azabu kira shi ga bari ya koma baki mahutar ranar mu. Ai ga kallo ya fito ya ke ta kamari, na taɓa jinsa kauni ta kasa madinsa shehu shi ne ya kawar da dukkan wahalolin mu.
Sai ya kalmin
Ka kayo haka ne, ye haka gane haka ne, babu takalmin ba Ahmadu ne, shi ya dange a ciki ba su gane haka ba.
daga nuna mana ba da
Maganar ka ga wuta ka ga aljanna shi, lamarin kai ne an dasa dawa da shi, lamarin ƙarshe ya fi ka sha mai tabbaci, ko ina shi ne ba za su gane haka ba.
Kwana biyu. Dama kina nan? Na shirya babba.
Ni gudu nake bayi na kowa a gaba, kai kadai ne game Allah ka sa shi gaba, kai ma kai mai ka zama shi kai gaba, babu shi sai kai ba za a canza maka ba. Ba mafaka, ya Rasulallah sun kashi kawai ne.
Sayyidul kauni majingina madafa mafaka, ya Rasulullah san kashe kawai na riƙewa.
Sidil kawai majingina madafa mafaka, ya Rasulallah sun kashi kawai ne. Kai sa farko ya Ubangijin tsuntsaye, wanda ya Kuma shi ne gobe waye, wani dama sarkin da shi ya kaji da waye, waƙar bankin wuri da ya dubawa.
Sayyidul kauni majingina madafa mafaka. Ya Rasulullah san kashi kawai na riƙewa.
Da salati karkar da kara da dawa, kuma cecin kowa mai kira da kirawa, kai mai adadin kan kare nan dankawa, a ciki sashe gaba fitilar haskawa.
Sayyidul kauni majingina madafa mafaka. Ya Rasulullah san kashi kawai na riƙewa.
Tsarewa ka tsare gida ka shirin baki, ya kyautar nan wanda ba su so ya riski.
Eh, ga Alalar
Annabi ya yi zai iya yin ɗauki, a bisa makiya nasarar su ke karɓewa.
Sayyidul kauni majingina madafa mafaka. Ya Rasulullah san kashi kawai na riƙewa.
Ya Rasulallah san
Lafiya ta faɗin mu masanin Allah na, Ahmad da tafiyar na, madadi ga wani ya faɗan farin sirrin nan shi Ahmad Tijjani ka wuce tawa.
Amana Tijjani da Ahmad Tijjani
Sayyidul kauni majingina madafa mafaka. Ya Rasulullah san kashi kawai na riƙewa.
Sannan kasu na gawa su mai gidan su baye, shugaban masu yabo da shaye ko waye, jagabai jagaba shehu san kashi da kiyaye, ga aya ne da harshen kari na ban dubawa.
Sayyidul kauni majingina madafa mafaka. Ya Rasulullah san kashi kawai na riƙewa.
Sanarwa ta gare ka ya makarar zance, wanda mai waye kanan ku har suka yi azance, wai ke kwance kullukan da aka sirce, sannan ba ba da lafiya ta kawa.
Sayyidul kauni majingina madafa mafaka. Ya Rasulullah san kashi kawai na riƙewa.
Ya Rasulallah san
Maganar Allah kai kaɗai kake ganewa, halarar sarki na akwai shiga da fitowa, kada zama madubin da wani ke dubawa, sannan ɗan dangi ke shige ya mai dawawa.
Alalar arziki gayar kai ya da fitowa.
Sayyidul kauni majingina madafa mafaka. Ya Rasulullah san kashi kawai na riƙewa.
Ya Rasulallah san ka ya zamo jari na, ya zamo ci na sutura kan hanya na, ya baje fadar rabana ka buɗe idona, ka cire mun kallon wani kai kyalewa.
Sayyidul kauni majingina madafa mafaka. Ya Rasulullah san kashi kawai na riƙewa.
Da sarakin da sarakuna suke dukawa, yawwa yayye faruwa abin farawa, da mutanen sada kai kake bayarwa, barkikin yan kyautar da na zauna cewa.
Sayyidul kauni majingina madafa mafaka. Ya Rasulullah san kashi kawai na riƙewa.
Wanda kai annabi waye ya wuyar ɗaukawa, lamarin salwa kai ya zama mai shiryarwa, kai kadai Allah ya kira da mai cetowa, inda ba wani zanka zai yi tarawa.
Sayyidul kauni majingina madafa.
Ya mai kudura, duk wake da wanda baya da gaba. Tsira da aminci kayo ba da ni, kuma iya zance da tsantsar zuhudi. Kai mai adadin adadi sau adadi, sa yayan ba da masani bai da gaba. Ya mai tsarko aka yi min jafai, wato ma'ana bani sirrin shafai, kai ne ka san dafayin mai dafai, ya dafi wuta yanzu da gaba. Sannan kai sanar mai sasa da bi, rigan mai kyau shau kai kauni kabi. Sarki da wani ya cikakken kudubi, lokacin maganar da kai ne a gaba. Ya bar Habasha da talon masu abu, farkon abincin babu da babu hagu. Kai dai ka kwalle ka yi ƙarfin karbu, girma daga kai babu kowa a gaba. Sirrin ka ne abu bana na azal, jikan mukuta abu mai kyau da kajal, dukkan da fitoci da wake da halal, ba ba ka faɗi na ba ka biyu ba. Mai gidan Adamu kai ya muka sanya
Na gaba. Asalin Allah kai ne ka san yayi kama, daga Allah tsarin zaman yayi kama. Da irin wanda kuka yi babu kas babu sama, shi ba zai hau sama ba, kai ka zauna a sama. Lamarin ƙarshe ya fi ga ne ya sanu, da abin da ya fi ga ne ya sanu. Saka take masa kuni sai ku kallo, babu mai gane guda wurin idan ba hawa ba.